أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki za mu ci gaba da karatun littafin nan na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahda, littafin da maulanmu Sheikh Ibrahim Alhaji Ibrahim Yas, Sheikhul Islam, ya rubuta domin nuna fitowa da darajoji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke tabbatar da fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zababbun halitta, wato annabawa. Kamar yadda masu bibiyan mu suke, mun yi bayani wajen da Shehu radiyallahu anhu yake nuna mana fifikon manzan Allah akan annabawa kafataninsu, mukamin da ya fifice su jumlatan, domin mun yi magana a mukamin da ya fifice su tafsilan, ta yadda kowane annabi za a ce waje kaza annabi kaza na da falala kaza, amma irin falalansa iri kaza manzan Allah ya ɗara da ita. Misali, Annabi Adam alaihi salatu wassalam yana da daraja da ya zamto mala'iku sun faɗi sun masa sujjada, yadda Alkur'ani ya tabbatar mana. Allah ya ce: "Usjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin." Amma Ubangiji madaukakin sarki da ya tashi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mala'iku ya ce ku girmama manzon Allah ba, a'a, Allah ne da kansa ya girmama annabi kafin ya ce ayi koyi da shi. Hasali Ubangiji sai ya ce bari in tsaya cikin sahun girmama shugaba: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Idan muka duba irin wannan falalan, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce a girmama annabi, sai da shi ya fara. Bayan kuma ya fara, na mala'iku so ɗaya suka yi wa annabi Adam, amma na annabi yusalluna sigatul istimrar, Allah yana yi. Sannan kuma Ubangiji ya gayyata wanda har zuwa tashin kiyama wannan salati ba za ta tsinke ba tsakanin annabi da ubangijinsa. To wannan kowane annabi in ka ɗauko za ka gana da wata daraja mufassala wanda shi ke sisan ta keɓance shi ne, kuma sai ka ga manzan Allah yana da irin wannan darajan shi ma ta keɓance shi. To mun yi bayani akan abin da ya shafi mujmalan, yanda da a tara annabawa sai a ce a duk annabawa mukami kaza an ba su, sai a duba kuma shi manzo Allah shi kadai ya dara da wannan mukamin. Misali, ranar tashin alkiyama duk annabawa suna cikin aminci, to amma kuma akwai abin da duk annabawa sun gaza samu, ceto na farko. Manzo Allah sai Allah ya zaɓe shi ya ce makai na bawa ceto, kowane annabin sai ka cece shi. Duk annabawa an ware tuta guda ɗaya tak, wannan tutan Allah ne, wanda zai ɗauke ta shi ɗaya ne, shine manzon Allah. Bayan ya ɗauka ne tukun kowane annabi a ƙarƙashin tutan manzon Allah za a ware nasa a ce to ya je da jama'ansa. Amma Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmil qiyama. Lokacin da aka taru ga baki ɗaya annabawa, lokacin da kowa ake jiran a ga me za a yi wa Ubangiji na yabo da godiya da jinjina da kuma faɗin irin ni'imomi da ya na godiya, to manzo Allah ne kaɗai ya zama khatibul anbiya. Shi ya tashi yayi wa annabawa khutba, ya tunatar da su Allah, domin jagoran su ne zuwa ga Allah kamar yadda ke jagoran dukkan halittun Allah. To yau abin da za mu tashi a ciki shine za mu yi tattauna game da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita namu annabin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a cikin mala'iku, yanda duk wani annabi na da alaka da mala'ika, kuma kowane mala'ika yana da alaka da hadaran Ubangiji. To za mu ga cewa wa'innan mala'ikun sun keɓantu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin dukkanin falala. Duk wani mala'ika da dukkanin girmansa, to ƙarfin alaƙansa da Allah shine kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, wata rana Jibril ya sauko ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Yaya mutanen Badar suke a cikin sahabbanka ya Rasulullah?" Manzon Allah ya nuna falalan mutan Badar, wanda har ya zamto a cikin sahabbai idan an na maganan daraja, to in an yi maganan dan Badar an gama. Jibril ya ce: "Wallahi mu ma a cikin mala'iku akan nuna girman mutum ne da gudumawan da ya zo manzon Allah a yaƙin Badar." Ashe wanda suka sauko a cikin mala'iku ma suka yi muzahama da manzon Allah suka zamto sahabbansa, to sun fi daraja a cikin mala'ikun ma, ba ana maganan mutane da suka rayu da manzon Allah ba. Ashe suhuba da annabi ba ƙaramin magana ba ne. Kawai wannan zama na wato sakan ya haɗa ka da annabi, to ya fi duk ibadan duniya. Allah ka ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan yake faɗin cewa Wa min kalamin Rafi'i, daga cikin maganan al-Imam Rafi'i fi khutbatil Muharrar, wanda ya cikin al-khutbatul Muharrar yana bayani akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhdamathu al-mala'iku, yanda mala'iku suka yi hidima wa manzon Allah ba su yi ma wani daga cikin halittan Allah ba. Duka mala'iku khadiman annabi ne. Domin idan mun duba hadisin Anas ibn Malikin, wanda al-Imam al-Qadi Iyad ya kawo, lokacin da mala'ika Jibril ya zo da buraka, ya zo da buraka, buraka da Jibril ya zo da ita da a tafi mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya daga hannu, ya daga kafa zai hau, sai buraka bata sunkuya ba. Take Jibril ya yi wa buraka tsawa, ya ce, abi Muhammadin taf'alu hadha? Yanzu a shugaban halitta annabi Muhammad za ka yi irin wannan, ya zo zai hau ba kai ladabi ba? A wani ruwaya malamai suka ce sai ke cewa buraka yake amsa, ya Jibrilu amin a hankali, Khalilullahi Khalilur Rahman ya hauni, wane ya hauni, na yi alaka da wane, na ga wane, na ga wane. Ya ce masa, to ka san wane ne? To wannan laisa alallahi rajulun laisa alallahi fi khalqihi akramu alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au kama qala. Babu wani a cikin halittan Allah da ya kai daraja a wajen Allah kamar wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine mai ceto. Take buraka ya faɗi, sai ga yana tsatsafowa da wato zufa saboda girman nauyi da ya ji na darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe idan mun duba, Jibril ya kai ga cewa yana sarkin zagi wa manzon Allah, ya zamto mai riƙe linzamin dokin annabi Muhammadu, domin annabi zai fita cappa cikin mala'iku, wanda kuma shine shugaban mala'iku. Wannan yake nuna mana cewa ashe mukamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mukamin awo ba ne ko mukamin gwaji. To babu wani wanda mala'iku suka hidimtawa kamar annabi Muhammadu. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya rawaita hadisi, yana faɗin cewa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, a cikin suratul Ra'd, Allah ya ce mutum yana tare da masu bibiyansa wanda suna gaba da bayansa, suna kiyaye shi daga dukkan al'amarin Ubangiji. Wanda malamai sun yi maganan cewa ɗan adam a cikin kan gashin giransa akwai mala'ikan da Allah subhanahu wata'ala ya tanada shi ne kawai ya kula da gashin giranka. Akwai wanda shi abin da yake kula da shi shine kawai kofan hancin mutum. Akwai wanda ke kula da kofan bakin mutum. Akwai wanda ke kula da kofan kunnen mutum. Akwai wanda shi kuma duk mafudan gashi aikinsa kenan ya kula da wannan muham nasa ne. Don Allah subhanahu wata'ala abin da ya mana ba mu isa mu saka masa ba. Wanda idan ka ɗauki ɗan adam kawai, ɗan adam mamlaka ne, duniya ne. Yadda kaga duniya take ta aiki a waje ɗaya, to haka ɗan adam a cikinsa ayyuka ne daban-daban, halittu ne daban-daban. A iya ƙwayan farcen mutum zaka iya samun halitta sama da halitta miliyan 1 wanda ido bai gani. Wannan yasa zaka ga an ce a kowai lokaci ɗaya da ka gani a jikin jinin mutum, a jikin ruwan da mutum ke sha, mamlaka ce mai girman gaske. A jikin ɗan adam akwai wajen ƙorama, a jikin ɗan adam akwai wajen dutse, a jikin ɗan adam akwai wajen ganye, a jikin ɗan adam akwai wajen komai da ka sani yadda kake ganin duniya. To ɗan adam alam ne, mamlaka ce guda daga cikin malakutu na Ubangiji madaukakin sarki. To Allah subhanahu wataala duk yayi wannan ne wa ɗan adam don ɗan adam ya gode wa Allah. Ashe wanda bai gode wa Allah ba, lallai zai gode wa azaban Ubangiji madaukakin sarki. Daga cikin abin da mutum zai fara yi don godiya wa Allah subhanahu wataala akan irin wannan hidima da Allah subhanahu wataala ya mana, shine mutum ya bauta wa Allah da ƙarfinsa, ya bauta wa Allah da damansa, ya bauta wa Allah da lokacinsa. Amma idan mutum ya sakaci, Allah subhanahu wataala zai azabtar da shi. Kuma kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, domin kai ne baka yi amfani da daman da Allah subhanahu wataala ya baka ba. To wannan aya da Allah subhanahu wataala yake ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce wannan aya tana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadhihi lin nabiyyi khassatan. Wannan ayan ko da a ce Allah subhanahu wata'ala ya tara ma dukkanin ɗan adam masu kariya, to wannan ayan tana magana ne akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wal mu'aqibatu ay al mala'ikatu yahfazuna Muhammadan. Ana nufin mala'iku ne wanda suke bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kariya. Ya kasance saboda yaƙinin manzon Allah daga ubangijinsa da kuma kariyar da Allah subhanahu wataala ya yi masa, irin ayoyin wallahu ya'simuka minan nasi, Da irin su lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, da irin fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, da irin ayoyi da suka yi magana daban-daban wanda Allah yake nuna cewa na wakilci wato ma'aikatan kare ka ya Rasulullahi. Duk wani wanda zai zamto yana da wani mai tsaro, to kai mai tsaron ka Allah ne. Sai da ya zamto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya, sahabbai sai dai su shiga gabansa, shi kuma ya bi su a baya. Shi kaɗai ne shugaban da yake sa jama'an tawagansa gaba, shi kuma ya bi su a baya, saboda baya tsoron me zo zo min ta baya, domin Allah ne a tare da shi. Baya tsoron me zo min ta hauni na, Allah ne a tare da shi. Baya tsoron me zo min ta gefe na, Allah ne a tare da shi. Wallahu min wara'ihim muhitun. Allah yana kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa ya suqu sahaban wal mala'iku tatba'u. Manzo Allah yana kora sahabbai a gabansa, mala'iku kuma suna bin bayan shi. Wannan shi kaɗai ne wannan shugaban. Ɗaya daga cikin wanda ba musulmi ba, irin mustashirikun wanda suke karanta tarihin musulunci, tarihinsa akwai abun ban mamaki. Ya karanta tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi ta ƙoƙarin bibiya ya ga me zai samu ta wannan hanyar ya ba da gudumawansa na sukan addinin musulunci. Wannan ɗaya daga cikin mustashirikun ɗin, orientalist kenan, ya karanta ya karanta. Waje ɗaya da ya zo karantawa a tarihin Annabi shine yadda manzon Allah yakan kora sahabbai, ya ce kowa ya je. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan wallahu ya asmuka minan nasi, aka karanta manzon Allah, Annabi ya fito ya ce wa jama'a, to salamu alaikum ya ku taron sahabbai, Allah ya ce zai kare ni. Kuma a lokacin da ana tsaka da neman rayuwar manzon Allah, Annabi ya ce to kowa ya tafi ya je ya huta, Allah ya ɗauki nauyin kare ni. Wannan a lokacin duk sahabbai kowa ya tafi. Wannan mustashrik ɗin ya ce wallahi wannan in dai ba gaskiya ba ne, ba yanda a lokacin da yana tsaka da ana neman rayuwarsa shi kuma zai yi imani da wannan abun. Idan da wani ne ba zai yadda ba, in ya san ƙarya yake yi. Amma lokacin da duk Larabawa suna neman mai kawo waran manzon Allah ƙwaya ɗaya, ya samu riban gari, ya samu sarauta, ya samu dukiya, ya samu mata, ya samu shuhura. Amma shi kuma a lokacin Annabi yake cewa duk ku tafi, kar ku fitum, Allah ya isan mini, ku tafi. Don Allah subhanahu wataala ya faɗa, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illahu, Allah ya isan maka, wallahu ya asmuka minan nas, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, Allah ya isar. To shikenan manzo Allah ce ko ya tafi. Wannan da ya karanta tarihin ya fashe da kuka, ya ce wallahi na gaskata Annabi gaskiya ne, domin in dai ba gaskiya ya zo da shi ba, ba yanda zai yi ya yi wasa ya yi mukhadara da ransa. Wannan ke nuna mana cewa ashe kiyayewar Allah ga Annabi cikakkiyar kiyayewa ne sallallahu alaihi wasallam. A Ibn Munzir da Abi Hatim da At-Tabari da Ibn Murdawaihi da Abu Nu'aymin sun fitar da wannan ruwaya a cikin Dalail. Daga cikin abin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya wakilta shi cikin hidimansa ga baki ɗaya, shi mala'iku ne za su kare shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah wani mamlaka a cikin daular mala'iku fiye da kowane halitta, shine hadisin nan manzon Allah sallallahu ya ce yana da wazirai guda huɗu. Allah ya bani wazirai guda huɗu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waziran nan ko su ne, inna Allah ayyadani bi arba'ati wazara'a, ithnain min ahli samai Jibrila wa Mika'ila, wa ithnain min ahli al-ardi Abi Bakr wa Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa yana da wanda Allah subhanahu wataala ya karfafe shi da su. To ni kuma wanda Allah subhanahu wataala ya karfafe ni da su, su guda huɗu ne. Inna Allah ayyadani bi arba'ati wuzara. Allah subhanahu wataala ya karfafe ni da wazirai guda huɗu. Ithnaini min ahli samai, mutum biyu wa'innan su daga cikin sammai suke, biyu daga ƙasai suke. Biyun da suke daga cikin sammai su ne Jibril wa Mika'il. Jibrilu da Mika'il waziran Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, masu taimakonsa. Wasnaini min ahli al-ardi, guda biyu kuma su suna daga ƙasa ne. Wayannan biyun da suke daga ƙasa su ne Abubakar wa Umar, sai na Abubakar da sai na Umar radiyallahu anhu. Idan an ce waziri, ana nufin ɗaya daga cikin jagora wanda yake wakiltanka cikin al'amuranka, yanda kake so haka zai yi.
Wal waziru min atba'il maliki daruratan, fa Jibril wa Mika'ilu ru'usu ahli millatihi min mala'ika. Idan an ce waziri, shine wanda yake daga cikin dole a same shi cikin masu bin sarki. Shugaba dole yana da wakili, waziri kenan, wanda shine zai na ƙarfafa shi akan al'amari, yi ta kaza ɗin nan ya kamata a yi. To wannan shugabannin wato mala'iku su ne Jibril da Israfil, kuma su ne wanda suke waziran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kama anna Ababakar wa Umar ru'usu ahli millatihi min bani Adam, kamar yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne shugabannin al'umman manzo Allah na yan Adam, amma kuma su ma waziran manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa min ha, daga cikin abin da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda ba a yi ma wani annabi ba ko wani daga cikin zababbun Allah sai manzon Allah, shine lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wata'ala ya sanya an yi sallah mutum ɗaiɗai ne, ba wani limami da ya jagoranci sallan gawa ko sallan janaza da ake yi na barin manzo Allah duniya. Amma shi kuma sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi ta yadda ya zamto lokacin da ya bar duniya, hatta mala'iku kowa sai da ya sauko ya yi sallah wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan ba a taɓa yi ma wani ba sai Annabi Muhammadu. Shi yasa ake faɗin cewa annahu lamma mata sallallahu alaihi wa sallam salla alaihi almala'ikatu bi asrihim. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, mala'iku kowannen su ɗaya bayan ɗaya da suka yi sallah manzon Allah, lam yatakhallaf minhum ahadun, babu wanda a cikin su ya saba ya ce shi bai yi ba ko kuma bai samu lokacin yi ba. Walam yaqa dhalika li ghairihi min al-anbiya, duk annabawa kuma babu wanda Allah ya masa wannan darajar sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ƙara girmama manzon Allah da shi, wannan khususiya ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wani annabi komin kusancinsa, duk adadin jama'ansa, Allah subhanahu wataala bai masa wannan wakilcin ba. Shine duk lokacin da mutum ya shiga kabari, to za a tambaye shi akan manzan Allah, kuma tun daga al'umman farko haka Allah subhanahu wataala yake. Shine shi yake cewa wa minha anna al-mala'ikata yas'aluna al-mauta fi quburihim anhu. Daga cikin darajar da Allah subhanahu wataala ya manzan Allah, mala'iku suna tambayan mamata a cikin kaburburan sun akan me za ku faɗa akan haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun dhalika li ahadin min al-anbiya, haka ba a taɓa yi ma wani annabi ba kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin dare. A wannan daren da annabi ya fito, manzan Allah ya fito cikin wani yanayi. Sahabbai suka ga manzan Allah cikin yanayi wanda annabi yana cewa ja'atir radifa tatba'uha radifa, ja'a al-maut bima fi, ja'a al-maut bima fi. Annabi yana tsoratar da mutane akan mutuwa. Manzo Allah ya ce, kun san me aka nuna mini a daren nan? Ya ce, to an nuna min tabbas za a jarabce ku a cikin kaburburan ku. Daga cikin abin da za a jarabce ku a cikin kabarin ku shine kowane mamaci za a zo masa da Annabi Muhammadu, za a nuna masa cewa ma za ta qulu fi haqqi hadha ar-rajul, me za ka faɗa akan darajar wannan waliyin Allah, wannan masoyin Allah kai, wannan annabin Allah, shugaban annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an nuna mutum a kabari, manzo Allah ya ce idan mutum mumini ne zai faɗi alkhairi, zai ce innahu Abdullahi wa rasuluhu, wannan shine bawan Allah, manzan Allah, kaza, ya kira wa manzan Allah. Anan mala'iku za su ce to kai bacci, bacci irin na wanda yake gidansa a lokacin da yake amarci. Amma wanda yake ba shi da imani, wanda bai samu kariyan Allah ba, ya zamto bai girmama annabi a duniya ba, to munafiki kenan. Manzo Allah ya ce duk lokacin da aka nuna mai, manzo Allah zai ce ma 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 la adri, me wannan, me wannan, ban san shi ba. Baka san manzon Allah ba? Zai ce bai san manzon Allah ba. Yanzu kai baka san Annabi Muhammad ba? Mala'ikun su ce la daraita wala talaita, baka karanta ba kuma baka nemi ka sani ba, baka sani ba, baka karanta ba. Zai ce ba ma ma la adri, ni ban sani ba, ban sani ba. To manzo Allah ce za su daga gudumar dukan talauci, gudumar bakin ƙarfe, fa yadribunahu Bi mitrakatin ko kuma bi maqma'atin min hadidin, da su ɗauki guduma ne na bakin ƙarfe irin na lahira ba na duniya ba, sannan su kwala mai. In sun kwala mai hiyar dudduge, a sake matso halittarsa, ƙasa fito da munafikin Allah. Da haka za a yi ta masa azaba domin bai san manzon Allah ba. Ashe sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wajibi ne ga dukkanin halitta. Girman manzon Allah sallallahu wajibi ne. Allah ka ba mu iko. Wannan abin manzon Allah ne kadai Allah ya yi wa, Allah bai yi ma wani a cikin halitta ba, sallallahu alaihi wa sallama. To shi ci gaba da cewa wa min ha, daga cikin girmama wanda Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wani wanda zai bar duniya a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kafin ya mutu zai samu wani falala kwara ɗaya daga cikin falalan da Allah ya yi wa al'umman manzon Allah don su ci albarkacin manzon Allah. Wannan falalan shine annal mala'ikata tahduru ummatahu idza qatalat al'aduwa. Wato na farko Jibrilu alaihi salam, anna Jibrila yahduru man mata min ummatihi liyatruda anhu shaitan. Malaika Jibrilu zai zo lokacin da mutum zai mutu, in kai al'umman manzan Allah kake, kana la ilaha illallah, zai zo ya tsaya domin koran shaidan, kada shaidan ya zo ya waswasa maka munanan abu. Dama Allah ya ga mana alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. To shaidan da yake wannan waswasi din, to Jibril zai zo domin ya kore shi, domin hadaran manzan Allah sallama za ta hadarci mutuwan wannan ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Liyatura anhu shaitan fi tilka alhala, don ya kore maka shaidan a wannan lokacin. Shi yasa yana daga cikin abin da mutum zai ƙoƙari a kowane lokaci yana zama da tsarki. Bayan zama da tsarki, mutum yana hadarto manzan Allah a tare da shi, domin yawan hadarto annabi, to in zaka mutu sai ka ga manzan Allah tare da kai. Daga cikin abin da ya sa mutum zai mutu ya ga manzan Allah, yana daga cikin salati wa annabi. Akwai ɗaya daga cikin manyan bayan Allah wanda an san shi, shine al-Imam Sha'rani, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai a garin Misra. Sufi ne, zahidi ne, mufassir ne, wanda ana maganan a Misra ba a yi wani malami da ya yi tafsirin Alkur'ani da zuciya ta ja fuskanci dukkanin Larabawa ga baki ɗaya irin al-Imam Sha'rani ba. Amma lokacin da al-Imam Sha'rani zai bar duniya, yana kwance, ko zama baya iya yi, ko tashi baya iya yi. Abin da aka rawaito shine kawai sai aka je yana cewa sallallahu alaika ya Rasulallah, sallallahu alaika ya Rasulallah. Ƙarshe ya tashi yana ma ana ya Rasulallah li ta'tini, waye ni annabi da hadda ka iya zuwa mini? Bai iya zama ba, bai iya tsayuwa ba, bai iya kwanciya, kwanciya ma ya kwantar da shi, amma sai gashi ya miƙe da ƙarfi saboda irin ganin da yi na hudurin manzan Allah tare da shi. Lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya kasance tare da wa'inda suka yi imani da shi. Wannan kuma ba zai zama mustab'ad ba, ba garibin abu ba ne. A'a, in dai da a ce a kabari ma annabi zai zo maka, to yaya kuma a nan lokacin da kake halin gargara zaka iya ganin mala'iku, zaka iya kallon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna mana manzo Allah, ka sa ba za a karɓi rayuwar mu ba sai annabi na tare da mu a wannan lokacin. To abin da Allah subhanahu wataala ya ƙara girmama al'umman manzon Allah da shi, wasu al'ummatai Allah bai musu ba, kuma wannan mun ci albarkacin annabi ne. Cin albarkacin manzon Allah yasa Allah ya yi mana wannan falalan. Shine duk lokacin da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su yi yaƙi, to Allah subhanahu wataala zai wakilta wasu mala'iku ya ce ku je ku hadarci wannan yaƙin, ku karfafi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa wa minha annal mala'ikata tahduru ummatahu idza qatalat al-adu. Idan al'umman manzon Allah da su yi karo da abokan gaba, to Allah yana saukar da mala'iku su zo su saka hannu a ciki, linusrati dinihi, don su taimaki addininsa. Wa hazihi kissisatun mustamirratun ila yawmil qiyamah. Wannan wani falala ne da Allah ya yi wa manzon Allah shi kadai, kuma har tashin kiyama in kai al'umman annabi ne ka zo za ka yi yaƙi akan gaskiya, in ma yaƙin takwabi, in ma yaƙin harshe, in ma yaƙin wato kundumbala, kowane iri, to za ka ga taimakon Allah tare da mala'ikunsa a ciki. Shi yasa Allah wa idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu. Allah ya yi wahayi wa mala'iku cewa ina tare da ku, amma abin da nake so ku je ku karfafi wanda suka yi imani. Wannan yasa waliyan Allah subhanahu wataala Allah ya karfafe su da sha'anin mala'iku, bayan Allah muminai Allah ya karfafe su da sha'anin mala'iku, annabawa Allah ya karfafe su da sha'anin mala'iku, siddiqa Allah ya karfafe su da sha'anin mala'iku. Mu al'umman annabi gabaki ɗaya Da nagari da na banza ɗin, lokacin da muka haɗu don ɗaga kalman Allah, to Allah yana saka taimakonsa ta hanyar ƙarfafanmu da mala'iku su rabɗin zuciyarmu da sabbatar da mu akan gaskiya. Allah kai mana wannan. Yana daga cikin falala wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa al'umman manzo Allah, wata al'umma ba a bata ba, shine daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ɗin nan Allah ya gaya mana khairun min alfi shahr. Kowace al'umma za ta yi burin inna ma da tana da nata Lailatul Qadri. A daren Lailatul Qadri mala'iku ne suke saukowa, suna sallama, suna gaisuwa, sannan kuma suna saukowa suna bishara wa al'umman manzon Allah. Duk wanda ya dace da wannan daren, to ya dace da alkhairi mai girma, wanda rana ne yininta da darenta ya fi shekara 80 falala. Idan ka yi aiki a wannan lokacin, za rubuta maka ladan wanda ya aikin shekara 80. Ya Allah, ka rubuta mana shekaru mai nisan kwana, ka kuma ba mu albarka, ya zamto mun dace da wannan daren. Shi yasa yake cewa annal mala'ikata tanzulu fi kulli sanatin lailatul qadri. Mala'iku suna sauka a kowane shekara a daren Lailatul Qadri, tusallimu ala ummatihi sallallahu alaihi wasallam, suna sallama wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi musu assalamu alaikum ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da mutanen baya, kowane annabi da Allah subhanahu wataala ya bashi littafi, suratul Fatihatul Kitabi, Fatihan nan ita ce sura mafi girma wanda take a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya ba mu muke karanta ta a sallah, wanda Fatiha abin da ke cikin ta munajati ne, tattaunawa ne da Allah. Amma al'ummatan baya babu wata al'umma da Allah ya musu wannan falalan. Mu ne kawai wanda aka ba mu mu karanta Fatiha. Lokacin da ka tashi ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamidani abdi, arrahmanir rahim, majjadani abdi, maliki yawmiddin, sana alayya abdi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duka wannan Allah yana jinka, Allah yana amsawa. Ihdinas siratal mustaqim, Allah zai ce sa'alani abdi wali abdi ma sa'al, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wannan mu kadai ne al'umman annabi wanda Allah subhanahu wataala ya bamu. Sauran al'ummatai babu ko da aya ɗaya makamancin wannan na kana magana Allah yana amsa maka. Mu kuma duk rana sai mun tattauna da munajati da Ubangiji sau biyar. Idan ka yi nafiloli ma ko ka yi karatu, duka na ciki. Amma sauran al'ummatai ba haka Allah subhanahu wataala ya ba su ba. Su abin da aka samu, walam tu'ta qira'ata shay'in min sa'iril kutubi, su a cikin su ba a samu wani abu na wannan irin makamancin wannan ba a sauran littattafan su. Wa hiya harithatun ala sama'i baqiyatil Qur'an min al-insi duna sa'iril kutub. Wato dukkanin mutane sun so su ji wani abu na Alqur'ani, sabanin mu al'umman mu da Allah ya ba mu Alqur'ani sai ce mu wadatu da Linjila da Attaura da Zabura. Dukka Allah ya tara mana a cikin Alqur'ani. Komai Allah ya tara shi, gashi nan a cikin faslal kitabi, maganganun Allah subhanahu wataala da ke cikin Alqur'ani. To wannan yana cikin abin da Allah ya keɓanci manzon Allah da al'ummansa da shi, wanda Allah bai yi ma kowa ba. Yana daga cikin abin da Allah ya bamu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake da rai sallallahu alaihi wasallam, annahu nazala ilayhi sallallahu fi hayatihi min malaikati ma lam yanzil ila al-ardi منذ khuliqa. Akwai mala'ikun da tunda Allah subhanahu wataala ya halicce su ba su taɓa zuwa suka zo doron ƙasa ba. Tunda Allah ya halicce su suna tsaye ne akan aikin da Allah ya aje su, kamar irin su Israfil, mala'ika Israfil. Amma Israfilu ya sauko ya zo ya kawo caffa lokacin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana cikin ɗaya daga cikin waziran manzan Allah wanda muka faɗa cewa annabi ya ce Allah ya karfafe da wazirai guda huɗu: waziri biyu mala'iku, waziri biyu mutane. Biyu mala'ikun nan shine Jibrilu da Israfil, biyu mutanen nan Abubakar da Umar. To Jibrilu, Israfil bai taɓa saukowa kasa ba sai albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ya taka wannan doron ƙasa, wanda Allah subhanahu wata'ala kuma bai yi ma wani annabi ba sai annabi Muhammadu. Kuma daga ciki shine mala'ikan mutuwa, kafin ya zo ya karɓi ran manzan Allah sai da ya zo ya yi gaisuwa manzan Allah. Bayan ya yi sallama ya ce na zo ne ina neman na sanar da kai, in nemi izininka, ba wai na zo in sanar da kai za a ɗauki ranka ba, a'a, ka yarda a yanzu a ɗauki ranka? Manzo Allah ce na yarda. Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la, Ubangiji ina so in tafi ila ar-rafiq al-a'la, ila ar-rafiq al-a'la. Manzo Allah da kansa aka ba shi dama Ya amsa lokacin tafiyarsa yayi. Amma banda manzon Allah, babu wani annabi da sai da aka bashi zaɓi da farko a kankin kansa. A'a, sai annabi Muhammadu shine kadai Allah ya masa wannan. Mala'ikan da ya zo zuwa kawai ba kwatsam ya zo manzon Allah ba, sai da ya zo da shiri da tambaya da neman izini. Ka yarda yanzu ya maka? Annabi ya ce ya mun. Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kara annabi wasila, ya kara masa fadila, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya kara haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya taimake mu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.